Yau na samu labarin, yau ne ko jiya ne aka ce kin je kotu?
Eh, jiya. Case ɗin
Case ɗin, wai jama'a, ku da kuke maganan auratayya, yana son fa ku gane. Kada garin raya sunna aiwa farilla illa, aiwa wajibi illa. Abin takaici, wai an yi auren zumunci domin ƙarfafa zumuncin da ke tsakani, sai auren zumunci ya zame abin ƙyama. Wannan ba a riga an kawo mana ƙara ba tukunna, amma mun samu labari an ce wani bawan Allah wanda ke Kabala, wanda ƙanwar uwarsa, uba ɗaya uwa ɗaya, ta ɗauki ɗiyarta ta bashi, ya aure ta, aka yi aure irin na rufin asiri tsakanin dangi. Ba ni da kaza, ai to rufa min nan, kai kana iya rufa min nan, aka rufa ma juna asiri. Bai kai ga duba takarda ba, ya haƙuri, ya haƙuri mamana. Ya zo daga baya har da duka, tana da ciki, har da duka. Sanadiyar duka ta abin da ta haifa ya mutu. Wannan bawan Allah, a labarin da muka samu a maƙota, ya iya ɗaukan waya ya buga ma ita uwar matarsa, ƙanwar uwarsa, ya mata zagi ta uwa ta uba. Aka ce, to tun da babu mutunci, shi mutunci, shi zumunci sai da mutunci ake zumunci. In aka ce maka duk yadda zumunci yake, in dai babu mutunci a ciki, zumunci ya ƙare. Aka ce saki yarinya, ya ce ba zai sake ta ba, kuma bai ga uban da zai sa ya sake ta ba. To ka san ɗan ƙauye in yana iskanci a unguwa ana ƙyale shi, ko ko yana da ‘yan tsirarrun mutane da suka ɗan ɗaure mai gindi, sai ya ga kaman zai iya buwayar duniya, zai gagari kowa. Wanda akwai ɓangare guda da za ka taɓa, in aka kwashi ja'iri, ba shi ba, waɗanda suke ɗaure mishi gindi in suka zo su ma su wahala, su fidda kansu da ƙyar, zai gane bariki ba ƙauye ba ne. Har akwai inna yake ma rayuwar ita yarinyar da ya aka aura mishi da uwarta da ‘yan uwanta barazanar cewar in aka zo ɗaukan kayanta sai ya yi kisa. To ina ce a je a nemo mun waɗannan mutanen. Garin cewa a nemo sai aka ce ai sun daɗe suna zuwa ma, Allah bai sa an kai ga an kira su ba ne. Mamana, barista mai sunan mamana, da zancen ya zo ta ce ai ita ce lauyansu ma kafin su zo nan. Ba mu labari mai sunan mama.
Ina wuni, babanmu.
Lafiya ma.
Masu kallon mu, barkanmu da yau. Case ɗin ya zo hannunmu ne saboda ni ina tare da ƙungiyar matan lauyoyi na duniya gabaki ɗaya, wato FIDA, International Federation of Women Lawyers. Muna yawan yin cases na ire-iren wa'innan cases. Sai sun je police station na Kabala Doki, DPO police station na Kabala Doki ya nema namba na, don ya yi aiki a Maiduguri tare da FIDA. Sai da ya zo nan sai ya nema list ɗin executive officials na FIDA na Kaduna.
Shugabannin FIDA.
FIDA. Sai ya ga sunana, sai ya ɗauka, Sai ya kira ni ya mun bayani wai akwai wasu yara a gaban shi, ɗayan shekaran ta 18, tana da ciki da sauransu. Muka je Kabala Police Station, suka mana bayani, aka tura mu State CID. Da aka tura mu State CID akan ƙaran dukanta da ya yi. Menene ƙaran? Wai suna magana da shi a waya, me ta tambaye shi ya ce to zai shigo da asuba ya zo ya ci ubanta. Ya taso daga inda yake, ina ganin hanyar Zaria ne, ya taso ya zo ya same ta da cikin wata 3, ya ɗauki dorina ya zane ta, kuma gida ɗaya suke da mahaifiyar shi wacce take kamar uwa a wurinta.
Ba ma kama ba, me dangantakar da ke tsakanin uwar shi da uwarta?
Uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ɗauki bulala ya zane ta, mahaifiyar na gidan.
To bari in gaya miki, kamar Nufawa, ina daraja Nufawa saboda sun san menene zumunci. Yanzu kai yallaɓai, kai da kake zaune can, ba ka gari, ƙananka yana iya ba da ɗiyarka aure, kuma wallahi ta badu. In dai Nufawa ne, uban in ana buga mishi wa aka ce wane ya ba da ɗiyarka aure, wallahi shi kenan. Saboda su sun san darajan zumunci, sun san darajan suna da ladabi da biyayya, suna da me respect ma da Hausa?
Girmama.
Suna da girmama juna. Yanzu a gida ƙanin ki hajiya ko brigadier janar ne na sojoji, malama fita da wayanki, fita waje, fita, duk wanda wayan shi ya ringin waje, ya haƙuri ki fita ko ni in tashin fita. Haƙurin kenan, tashi ki fita. Karki waiwaye nan sai bayan wata 2. Sauran wayan ku ya ringin da Allah. Ina na tsaya da bayani?
Yanda Nufawa suke girmama manya.
Rufe mun ƙofa.
Nufawa suna girmama na gaba da su.
Akwai inda na tsaya kafin ya Allah miki albarka, kina son gulma wallahi. To kananki ko da brigadier janar ne ko manjo janar ko lieutenant general a soja, yana shigowa gida, kina tsaye zai durƙusa ya gaida ki. Nufawa kenan. Sirikinka kuwa in ka gaida shi, ka tsuguna ka gaida shi, baka cire hula ba, a sanin da na yi manufawa da ba ka tafi sai ya fashe da kuka. Yaya ya ce yaron nan ya gaida ni ya buga min hula aka. Dole bari in kwatanta muku. In ƙauye ne ma can can. Hulanka a hannu, ba tura min zaki a baki ba, lantana. Hulanka a hannu, takalminka a hannu, haka. Zabin ji ba. Ta gaisuwa. Kuma gaisuwansu ba a gama da wuri. Da su da Fulani da Gwari. Haka ne?
Haka ne.
Balle wannan siriki ne wanda ba ku haɗa dangi ba, ɗiya ya baka. Balle ƙanwar uwarka, uba ɗaya uwa ɗaya, lalle ka cika tsinanne. Wa'annan idan mutanen nan ba su yi niyan ɗaukan mataki ba, ni sai na ɗauki mataki a kan shi, sai ya gane kuransa. Kuma ban sani ba ko uwarsa ta goyi bayan shi, in ita ma ta goyi bayan shi sai ta gane kuranta. Ba shaye-shaye ba ko breweries yake haɗiya ba abin da ya dame ni.
So da muka je State CID sai suka nuna mana ai shi ya ma shigar da ƙara. Yanzu a wannan gaban zan ɗan ƙara faɗaɗa abin. Abin da ake yi yanzu mafi yawanci, namiji ya ci miki mutunci, Ki yi yaji Eh, ki yi yaji ki tafi gida, mai muka ya bi ki ya yi bikon ki, sai ya guje kotu ya ce yana neman sanin matsayin aurensa.
Kuma ya riga ki zuwa kotu.
Shi bai ce ya rabu da ke ba. Ke yanzu in kin zo ba za ki koma gidan ba saboda akwai cutarwa a gidan shi, sai ki ce wai in kin ce rabuwan auren suke so, sai ya ce biya ni sadaki na. Matakin kenan. Ni idan irin ƙorafe-ƙorafen nan suka zo hannuna, ina yawan ba mata shawara, ki je ga cikin sha wuya kuma ki ɗauki sadaki ki bashi akan me? Ki nemi rabuwan aure ta hanyar cutarwa. So hanyar da muka bi kenan, da ta ce min akwai ƙara a kotu, sai muka je kotu muka ce, aka tambaye mu meye matsayin aurenta. A ina kotu ranar na ce matsayin aurenta shine tana son rabuwan aure saboda cutarwa. Kuma cutarwa gaba ne da idan akwai cutarwa a aure ana raba shi. Akwai takardan da kotunan shari'u suke amfani da shi, watan Tuhfatul Hukkam, shine muke amfani, yake amfani da shi, yake ba da tsare-tsaren da kotu za ta tafiyar da al'amarinta. Akwai darbu au shatum, duka ko zagi. Idan akwai duka, idan akwai zagi, auren nan raba shi ake yi. To yanzu gaban da muke, saboda su yara ne ƙanana, ba su da uba, maman su ba ta da lafiya, kuɗi babu.
Wayyo Allah na.
Sai na ɗauka akan matsayin kaina, tun da muka fara tafiyar nan da su, ba wanda ya sani, tsakanina ne da su da kuma Allah, pro bono muke. In aka ce maka pro bono, ko sisin su babu. Kullum ina kan zuwa kotu. Da muka kai gaban nan, case ɗinsu na wanda muka kai state CID, an caji, an kai magistrate court. Yanzu magana na can akan dukan da ya mata. Idan irin wannan abubuwan ya
Allah ya sa, Allah ya sa a kai kotun da mace ce alƙaliya.
Mace ce alƙaliyan.
Allah ya sa kotun a Barnawa yake.
Ba a Barnawa, a Kabala yake.
Don akwai wata alƙaliya da na sani wadda mutane ba a taɓa kai ni gabanta ba, shari'a ba ta taɓa kai ni ba, amma muna bibiyan mutane, muna jin irin yadda mutane ke kuka da wasu kotunan na shari'a, magistrate da sauransu. To ita wannan sai dai sa albarka ake mata. Wata senior magistrate ana ce mata Maryam Abbas, ita ce senior magistrate a kotun magistrate court na Barnawa.
Barnawa.
An ce in dai kana neman a yi maka adalci tsakani da Allah, to in aka je kotun nan, ina irin karambanin ma da lauyoyi ke yi, irin su nuna ga ƙarya a fili, amma su kawo logic, su kawo Yawa, technicalities.
technicalities.
Za ta ce dawo kan hanya. Shin wannan abin tsakaninka da Allah haka haka yake? To kaga irin alƙalan da shi alƙalin alƙalai na jihar Kaduna yake son ya ji labari a kansu kenan, da kuma alƙalai na banza yana son ya ji labari a kansu domin ya ɗauki mataki a kawunansu. Ci gaba da bayani, mai suna
Da muka je na magistrate court, yana nan ana yin shi, da yake shi sai dai lauya ya je ya kalli yanda ake yi, lauya bai da baki.
Lauyan shi?
A'a.
Okay, watching, kina watching brief kenan.
Watching brief, eh. Sai dai in je in kalla, amma baki na an ɗinke shi da allura.
Ba halin ki magana ki sa baki.
Ba halin magana. Eh, amma wanda ke shari'a court, da muka je an kawo shaidu sun zo, kuma shaidun ta ɓangaren ta ne. Abin da na yi, tunda an taɓa zuwa can state CID kuma ya ambaci cewa yana dukanta, sai na rubuta.
Eh, ya, eh, shikenan.
Oh, To.
Na a tsaya nan. Kin ga dalilin yawa, a tsaya nan.
Eh, na gane.
Jama'a, waɗanda suka yadda a bi ma yariyar nan haƙƙinta da ita da uwarta da ainihin keta mata haddi da aka yi, su ce na'am. Waɗanda suka goyi bayan a tabbatar da shi wannan ɗan kabalan da shi da duk wanda ke goya masa baya, ko uban shi waye, su gane kuransu, a ce min na'am.
Na'am.
Duk wanda ya goyi bayan a mishi abin da ko da ya sake aure nan gaba, ɗaga hannu ya daki mace, kai a'a, ya gani a TV ma wani ya ɗaga hannu zai daki mace sai gaban shi ya faɗi, a ce min na'am.
Na'am.
Insha Allah hakan za a yi, sai dai in bai zalunce ta ba. Duk abin da muke nufi da shi, in dai bai zalunce ta ba, Allah ya ba shi nasara a kanmu.
Amma in dai har ya zalunce ta, da gaske ya zalunce ta, ya Allah ka ba mu nasara a kan shi. Kai.
Babanmu, a hakan wannan tafiyar da muke yi take zuwa kotu, ƙaramar yarinya ce, bata taɓa aure ba, bata taɓa sanin wahalan ciki ba, haka take sintirin zuwa kotu duk sanda aka sa za ta zo.
Da cikin.
Da cikin. Har cikin ya kai wata 9, ko sisin shi babu. Sai suka kira ni wai tana Barau Dikko, ta yi kwanaki tana Eh, sannan ta sha wahala sosai kuma ba ko sisin shi a cikin al'amarinta.
Tana naƙuda. Ta zo kuma.
Eh, saboda ma rashin kuɗi Ne, eh, rashin kulawa kuma rashin kuɗi da mun ƙara ɗaukaka ƙara na abandonment.
Kulawa. Yanzu za mu Duk in za a je kotun koli na duniya, kamar miliyan 500 zai yi?
Insha Allah. Ba zai ma kai ba.
Miliyan 100 zai yi?
Ba zai kai ba.
Miliyan 10 zai yi?
Ba zai kai ba.
Wanda muka ce mu fa ba dan muna ƙin shi ba ne, a'a, halin shi ne muka ƙi.
Haka yake.
Da rashin sanin darajan aure, sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, da rashin sanin darajan ya mace. Ai in muka yi maganin shi, sauran mu waɗanda ba san darajan ya mace ba, ba sa daraja aure, za su koyi darasi daga abin da ya same shi.
Haka ne.
Ni sai na tabbatar da yayi bursuna, in Allah ya yarda. In duka lauyoyin garin nan lauyoyin shi ne, in duka garin nan gatan shi ne, za mu haɗa shi da Allah, kuma za mu bi ainihin abin da shari'a ta ce, sai mun tabbatar da ya gane kuransa, in Allah ya yarda.
Baban
Akwai mata da yawa da suke fama da irin wannan wulaƙancin. Yanzu Me ta haifa?
Babanmu. Mace ta haifa.
Tana da rai?
Ba ta da rai. Babanmu, akan wannan kaman ka taɓo inda ke mun ciwo ne. Mata da yawa, yara, manya suna cikin wannan gaban, kuma mafi yawancinsu ba su san haƙƙinsu ba, ba su san yadda za su bi su tahiyar da haƙƙinsu ba. Misali yanzu ita bata ma san cewa, na gaya musu lokacin, bata ma san cewa tana da ciki ko babu aure ma tsakaninsu. Penal Code, Kaduna State Penal Code ya ba da daman cewa ka kai mutum kotu ya baka ciki ko babu aure fa, ya baka ciki kuma bai ɗau ɗawainiyanka ba, kuma prisoner zai yi, ba wai za a zauna ana lallashin shi ba. Duk wayannan abubuwan duk ta rasa shi, ba kula, ba ci mai kyau, ba sha mai kyau, duk ta yi pale, duk zaka ga alamun rashin jini, haka take sintiri kullum cikin rana cikin sanyi take zuwa kotu.
Barista mai sunan mamana, Allah ya saka miki da alkhairi.
Na'am. Amin, amin.
Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Jama'a kun ji. Yanzu dai dukkan ku kun goyi bayan a ɗau mataki. To yanzu waɗanda suke bibiyan mu ta shafukan sada zumunta, yanzu ku muke jira mu ji. Kun goyi bayan a hukunta shi? In kun goyi baya, ku ce na'am, ku rubuta min na'am in gani. Tanko Umar ya ce, don Allah ordinary president, ya batun kes ɗin na wacce aka cire wa mahaifa a asibitin Aminu Kano? Zancen na nan, zancen na nan, su ba su san abubuwan da muka tara a ƙasa ba ne. Har shi babban mene ake ce mai CMD su ya je yana taɓaɓatu a social media, suna ta abin nan. In muka saki abubuwan da muke da su, to tun a lokacin ma da muka fara, mutane sun fahimci akwai abin da ya faru. Wai asibitin Malam Aminu Kano ne za a ce wai ta zo ba ta da kuɗi, har aka yi mata aiki ba ko kwabo.